Alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa mutum gode ma Allah da ya samu kansa ko yaushe wajen da ake ambatan Allah, wajen da ake karatu, wajen da zai canja zuciyansa zuwa yardan Allah da neman yardan Allah, a zubar da sasa da rigingimun duniya. Shi mutum da yake zuwa irin majalisin ko miti 10 ne, rai bushe ke zuciya, an bari ba abin kirkin da zaka yi duniyan zaka ciki haka, a waye gari ka tashi, a waye gari ka tashi, ba abin kirkin da zaka yi, sha abin da zaka ci da sha'awa kamar dabba, ka zo ka mutu. Ranakun wazi ne kullum a waye gari a tashin nafa, la'asar za ta tafi da aikinka, asuba za ta tafi da aikinka. Ka fahimci abu ko kar ka fahimci abu, Allah ya gama tura annabi kuma ya ce a bi shi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu ci hankali yadda kake nema abin da zaka ci, yadda kake neman wurin kwanciya, yadda kake nema abin hawa, yadda kake neman rayuwa, yadda kake neman kai aure, to aula neman yarda Allah da gidan da yake jiran ka can. Gida ne na dindindin, a nan gida ne na muwakkata. Gafala, ikan zo mu ci gafala, ina nan shi ba wani ashararren mutum ba ne, amma kuma bai sai abin kirki ba. Ina nan jinjirjin wannan rayuwa, duniya ya doki hankalinsa. Kasuwa nan gobe yau ƙirga kuɗi, iyi nan, iyi nan, iyi nan, iyi hada wannan, ina cikin wannan shan ya doke shi. Shi wannan duke zama na magada, ba salati masu masa komai, ba abin da za su yi masa. Kuma lokacin za masa lissafi kowane naira ɗaya shan tambaye shi a kabari. Ina kwance. Yanzu irin wannan zuwan za a gane ka ci sha'anin Allah fa, in ka ba duniya nasa tun safe, ko masu arziki wanda suke yawa ba sa zuwa da wuri, e bacci ha sha da ya tafi. Ya je can kuma zancen kuɗi ne. Shi ka kalla tun asuba zuwa yanzu mai kama Allah. Zikiri subhanallah masalla asuba ka yi shi ya dace. Salata annabi ne ka yi shi ya dace. Abubuwan da ake ka yi shi ne. ‘Ya'yan da suke tare da kai ka nuna masu, matan, dangi, aka azubai muke. Da gingimu a ci an kashe wannan, an kashe wannan, shugabanni sun sata dukiya, an yi menene, an yi ridda, an yi kaza. Sha na Allah da bai yake, wallahi, sha na Allah da bai yake. Mumin kuma dole Allah yana saka masa zuciya ne abin da yake ji. Nan nasi, Qur'ani ko hadisi ba ta suniya ba. Saboda ka ringa jawo ƴaƴanku masu hankali ana irin karatun nan. Kaga yanzu taziya.